Media, ina 'yan social media, ina celebrities, ina content creators na arewacin Najeriya suke? Kuna ina ana ta zub da jini a Plateau? Tambayoyi guda uku ma nake da shi wanda dan muku akalla ku tsaya ku amsa mu. Ku tsaya ku amsa mu wannan tambayoyin. Wai shin na farko, jihar Plateau ba a Najeriya take ba ne? Ku ban wannan amsan. Tambaya ta biyu, jihar Plateau ba a yankin Arewa take ba? Sannan tambaya ta uku, jihar Plateau mutanen cikinta dabbobi ne ko marasa rai? Eh, ko dutsuna ne aka tara a jihar Plateau? Ko kuma gaba ɗaya ba kwa kishin 'yan Arewa, ko kuma a 'yan Arewan da kuke kishi akwai wani yankin da kuka ware kuke kishin su, akwai wanda kuka ware ba kwa kishin su? To in dai kuna kishin jihar Plateau a matsayinta na Arewa, tana yankin Arewa kuma tana Najeriya, ya kamata abin da ake yi a ce kun sani. Yau wajen sati 2 kenan mun zuba ido mu ga cewa ko da ku fito ku yi magana, amma babu wani wanda ya fito ya tofa albarkacin bakin shi akan zub da jinin da ake a Plateau, kashe-kashen da ake fama da shi a wasu local government guda biyu a Plateau, Bokkos da Bassa. Ana nan ana da ma wasu gurare ma wanda ba wannan gurin ba, a wasu lunguna daban-daban ana nan ana zub da jini, ana kashe 'yan uwanmu. To ku sani fa, wayanda ake kashe wannan fa rai gare su, kuma su ma 'yan Arewa ne, amma kuma a wani guri daban an je an yi wani abu, abin da bai taka kara ya karya ba ma kun iya ɗaura a media ku yi magana, kaza ya yi kaza, kaza ya faru. Eh, abin da yake da amfani da ma wanda bai da amfani. Nan ga mai amfani nan ba a iya zuwa an ce wani abu, an yi wani abu ba, amma kun ja bakin ku kun yi shiru da shike abun bai shafe ku ba. To mu ya shafe mu. Jihar Plateau jihar mu ce, muna alfahari da ita, kuma muna addu'an Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rikici da muke fama da shi, ko kuma in ce wannan tashin hankali da muke fama da shi a jihar Plateau. Ubangiji Allah ya magance mana su. Ku kuma da kuka je kuka ware kanku kuke ganin cewa ba jihar ku ba ce, babu damuwa. Dama kowace tsuntsuwa kukan gidansu take yi, sai ku je can ku yi, mu za mu riƙe namu. Jihar Plateau tamu ce, kuma muna addu'an Allah ya kawo mana zaman lafiya. Nan sati 2 da ya wuce, akalla rayukan da aka rasa a Plateau sama da rayukan mutane 150 a jihar Plateau aka rasa daga sati 2 na baya zuwa yanzu. Amma kuma kun ja kun shiru da shike ba yankin ku ba ne ko, amma an taɓa ku ce ku ne ɗan gwagwarmaya na arewacin Najeriya, ku ne 'yan social media, ku ne celebrities, ku ne content creator. Gyara da Allah, ba ku san abin da yake damun kanku ba, ba ku san zafin kanku ba, abin da yake damun 'yan uwanku baya damun ku. Amma in wani guri ne na zuwa a yi gwaninta kun iya zuwa. Ga nan inda ya kamata ku zo ku nuna gwanintanku, amma kun kama kun yi shiru. Kuna ganin cewa mutanen jihar Plateau da ake kashe wannan ba Hausawa ba ne, kuma ba Yarbawa ba ne, sannan kuma ba Inyamurai ba ne, kuma ba wasu kabilan da idan aka taɓa su ba ne da ku zo ku yi magana. Eh, wasu kabila ne daban waɗanda dama ba kwa yin su, ba kwa tare da su, shi yasa kuka ja bakin ku kuka yi shiru. Ransu bai da amfani ko? Tamkar ran kuda, ran kuda ma ya fi su daraja. To babu damuwa, mu da Allah muka dogara, kuma za mu ci gaba da roƙonsa ya kawo mana zaman lafiya. Ku je can, duk mun san ku. Allah ya kai damo ga harawa, ko bai ci ba, ya san abin da ya faru da shi. Wannan shine maganan gaskiya. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Dama an ce abokin kuka shi ake faɗa wa mutuwa, ko ba haka ba? Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sa mu dace.